Barkanku da zuwa yau inda muke za mu kawo muku labaran duniya, inda abubuwan da suke kasancewa a yau. A labarinmu na farko za ku ji zarge-zargen da ake wa tsohon wato minista na lokacin Bazoum, inda abubuwan suka kacame. To yanzu ana zargin shi da ta'addanci da yake faruwa a Nijar ɗin a wannan lokaci. Sannan duk a cikin wannan faifan bidiyo za ku ji wato a yadda mata suka bujiro suka ce su ma wannan gwamnatin ba za a bar su a baya ba, inda suka ba da mamakin yin wasu abubuwa a cikin Nijar ɗin, inda aka yi musu wani taro na wani karramawa. Za ku ji irin abubuwan da suka yi da kuma taron yadda aka gudanar da shi. Sannan kuma duk a wannan bidiyon za ku ji yadda wato aka yi wato bikin karrama manoma da kuma makiyaya domin samun zaman lafiya a cikin Nijar ɗin. Wannan shine ya kamata al'umma a dinga yi a ƙasashe domin a dinga samun zaman lafiya a cikin birni da kuma ƙauye. Da a cikin wannan faifan bidiyo muna ɗauke da yadda ta kasance wa masu laifi na Nijar ɗin, inda aka gurfanar da su a gaban kotu, inda duk laifinsu za ku ji. Za mu kawo muku shi ɗaya bayan ɗaya dai a cikin wannan bidiyon. To don haka ku yi mana like, ku yi mana subscribe, ku mana partage ɗin wannan bidiyon yadda ya kamata, saboda YouTube su tura shi ya tafi duk inda ba a so a gani, saboda Nijar ita muka sa a gaba. A ga kanan labarai a da ɗumi-ɗumi, wato gwamnatin Nijar ta sanya sunayen tsofaffin manyan minista wato jami'ai a jerin masu alaƙa da ta'addanci, inda gwamnatin Nijar ta sake ta saka sunayen wasu tsofaffin ministocin jami'an gwamnati wanda suka shuɗe a jerin matakai da ake zargi da alaƙa da ayyukan ta'addanci. Daga ciki wato daga ciki wanda ya shafa akwai tsohon firaminista wannan da kuke gani, wanda muka kafe hotonsa, wato a zamanin tsohon minista wato tsohon shugaban ƙasa wato Bazoum, wato Mamadu Mamadu, tare da wato Aminatu Burema da kuma Jibo Yaya, da su ne waɗanda ake zargi da ta'addanci, waɗanda ake ganin suna daga ciki na kusa da tsohon shugaban ƙasar. A wata sanarwa da aka aika wa ofishin jakadan Nijar da ke ƙasashen waje, gwamnati ta bayyana da cewa an ɗauki wannan matakin tura a kansu, ciki har da wato daskarar da dukiyoyinsu, sannan hana su zirga-zirga a cikin ƙasa da kuma hana su fita ƙasashen waje. Haka kuma an taƙaita harkokin kasuwanci da hulɗa da hulɗar kuɗi da za su iya yi a kowane ɓangare na matakan tsaro da gwamnati ke ɗauka. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Nijar ke ƙara wato tsaurara matakan yaƙi da ta'addanci da kuma duk wanda ake zargi da hannu a ciki. Lallai wannan shine matakin da sannan muna ɗauke da labarin mata a inda su ma suka ce ba su yadda ba sai sun shigo, su ma an dinga damawa da su irin abubuwan da maza suke yi. To su ma fa a wannan lokacin sai an dinga yi da su, saboda ba finsu aka yi ba, su ma sun iya duk wani abubuwan da namiji zai yi su ma suna yi a wannan lokaci. Domin nuna goyon bayansu ga Darme Abdulrahman Tchiani da irin abubuwan alheri da yake yi da kuma matsin lambar da yake samu a wannan lokacin, suka ga ya kamata su yi ƙungiya su kawo masa ziyara domin su nuna su ma suna nan standby, ba wai ba sa nan ba, suna nan standby, inda aka karrama su, aka tsaya aka ji koke-kokensu, aka yi rubutu dai da dai sauran abubuwa kamar yadda kuke gani. Wayannan mata ne iyayenmu na Nijar, inda su ma suka fito za a dama da su a wannan gwamnati mai albarka ta wato Darme Abdulrahman Tchiani. Inda a wani ɓangare ake ganin cewa a'a, wayannan matan kawai sun fito neman kuɗi ne shi yasa suka fito, amma ba wai don son wato Tarmi Abdulrahman Tchiani da kuma Nijar ɗin ba, kawai dai sun fito neman kuɗinsu yadda kamar kowa yake neman fitowa.
Sun ga ba a yi da su ne, shi yasa suka ga to koma menene, Allah ya sa mu dace a wannan lokaci dai da muke ciki, inda muke so ku yi mana like, ku yi mana share ɗin wannan bidiyon. A sai bidiyon mu na gaba, ko kuma mu ce rahoton mu na gaba, inda aka wato aka karrama wato manoma da kuma makiyaya a wannan lokaci. A biki ne aka ɗauko shi domin wato a karrama manoma da kuma makiyaya domin zaman lafiya, wanda aka yi shi karo na uku a Tanhiya. An gudanar da shi ne a Tanhiya, wato Zinder kenan, wanda kuke gani kamar yadda kuke gani ga su nan a inda aka haɗa gasa ta dawakai da kuma raƙuma da kuma dai sauran abubuwa duk da kuma raye-rayen al'adu duk an yi a wannan waje, ba don komai ba domin a nuna wato alaƙar makiyaya da kuma manoma, saboda duk irin abubuwan da ake so a gani shine a rarraba kan jama'a, kan jama'a su rarrabu. Kuma har yanzu mutane ba sa iya ganewa cewa duk irin waƴannan abubuwan akwai wasu mutane a gefe da suke tura kuɗi domin su ga an samu rigingimu a tsakanin ƙabilai guda biyu ko kuma guda uku. Duk wannan sharrin Turawa ne saboda a yi diverting ɗin abubuwan hankali wuri. To muna da kuma labari wanda muke ɗauke da shi, inda masu laifi wa'innan wa'inda kuke gani, inda ake jan kunnen jama'a a Nijar ɗin a daina yin abubuwan da bai kamata ba, a tsaya a dinga yin abubuwan da ya kamata, saboda kar ka jefa kanka, ka jefa iyalinka cikin matsala, saboda idan ka bari aka kulle ka, to an kulle da kai da iyalinka, an sa su a cikin matsala saboda irin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Shi yasa muke kawo wannan bidiyon domin ku san irin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Waƴannan dai masu laifi ne, inda lauyoyi za a ci gaba da shari'ar su, kuma yawanci laifin da suka aika laifi ne fa ba wai to laifin fyaɗe. Subhanallahi, Allah ya kare mu. To lallai ya kamata mutane su san irin abubuwan da suke yi, ba komai ba ne ba za ka tsaya ka ce za ka yi, a'a, akwai abubuwan da addinin ka ma bai baka damar yi ba. So sai ka tsaya ka duba ka gani, in shin in na yi wannan abun me zai haifar mun? Za ka ji daɗi ne da kuma lokaci ɗaya, amma za ka zo ka shiga matsala, matsaltsalu dai da yawa dai ga su nan ga su nan. So da Allah mutane a dinga lura da irin abubuwan da ake, kada a je a dinga faɗawa wasu abubuwan da za ka jefa kanka a cikin matsaloli da dai sauransu. A nan muka kawo ƙarshen labaran duniya na yau, sai kuma gobe a wannan lokaci za mu ƙara kawo muku irinsa. A so ku yi mana partage ɗin wannan bidiyon, ku yi mana share, ku yi mana like, musamman ma mun fi son a yi mana like, saboda like shine zai sa YouTube ta tura shi kowa da kowa ya gani a lokaci ɗaya. Mun gode.